Gabatarwa Suratul Nasr. Idan kana son ka zama muhimmin mutum mai samun dacewa cikin kowane harka, to ka koyi shirya filan kuma da yin aiki da shi tare da dogara ga Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance yana da labarin cin nasara akan mushrikan Makka. Duk da haka nan, kafin ya fita zuwa ga Makka, ya shimfida filan mai kyau kuma ya daidaita shawara, ya hana kowa zuwa Makka kafin zartar da wannan filan din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka da musulmai 10,000, ya ci nasara a cikin limana. Bayan irin wannan nasara, mutane suka shiga musulunci tari-tari, kuma sun tabbata babu mai iya cin nasara akan Qurayshawa sai mai gaskiya. Idan filanin mutum na da kyau, zai ga buɗe cikin al'amarinsa duka, saboda cewa ya dangana komai ga Allah. Mu bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin shi ne zakara abin kwaikwayon musulmi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai gamammen jinkai mai keɓaɓɓen jinkai.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Idan taimakon Allah ya zo tare da budin nan na Makka.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Kuma kaga mutane suna shiga addinin Allah ƙungiya-ƙungiya, wato kabila-kabila.
فسبح بحمد ربك واستغفره.
To sai ka yi tasbihi tare da gode wa Ubangijinka kuma ka nemi gafararsa.
إنه كان توابا.
Lalle ne shi mai yawan karɓar tuba ne.